من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على حبيب رب العالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والصالحين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Da yardar Allah za mu ɗora karatunmu na littafin Sharh Usul al-Thalatha, wadda littafi ne da yake bayani akan asululluka guda uku masu muhimmanci a musulunci, wanda su ne ginshiƙai: ka san Allah, ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ka san addininka na musulunci. Har yanzu muna babi na harkar da'awa, wadda muke shafi na 77 daidai, inda malam yake bayani a sakin layi na farko, ya ce: "Fasunanullahi thabitatun la tatabaddal wa la tataghayyar." Sunnonin Allah tabbatattu ne, ba sa canza. Fashababul ana muta'ajjil, yanzu samari suna da gaggawa, linnas, suna ganin so suke su ga su ne a sama. Wa ma'a annana lam nabdhul ba'd kull asbabin nas, duk da cewa ba abin da muka yi na neman nasara din, kawai so muke mu gama a sama, tunda addinin musulunci, wa inna jundana lahumul ghalibun, shikenan muna zaune muna shan iska, kawai sai dai mu ji an ce musulunci shine a sama. Ba zai yiwu ba. Shi yasa malam yake cewa ba abin da muka tsaya mu yi, isar da addinin ma ya gagare mu, ba ma iya ba. A junanmu ma mu ce Allah ya ce, al-i'timaru bil ma'rufi, mu ce a yi abin da Allah ya ce, a junanmu ma ba ma iyawa, ballantana mu je na ina, ballantana mu je na waje. Yanzu ga misali nan a wannan gari ko wannan jiha ta mu mai albarka, da adadin musulmi a cikin wannan jiha mai albarka, amma wai a cikin an samu waɗanda ba musulmi ba. Kaga wannan wani abu ne abun mamaki. Ya za a yi mutanen da sama da 99 na wannan gari ko na wannan jihar dukkansu musulmi ne, a ce an samu ɗaya ko biyu ko uku wanda su kowa musulmi ne? Muke bacci muke? Duk yawan mu ba wanda ya tashi je kira su zuwa ga addinin musulunci. Abin mamaki, wasu wani ya zo daga waje ko wata ta zo daga waje, ita za ta tallatar da addininta na ƙarya, ta zauna cikinsu, ta koyar da su, ta ba su duk abin da suke so. Mu kuma muna zaune. To da wannan ne za mu samu nasara? Ta ina? Ba fa zancen technology yanzu ake ba, a'a, zancen ma da baki ka je ka isar da saƙon da Allah ya ce. Mun dunkule a cikin birni, mun dunkule da jin daɗi a garuruwanmu, maƙotanmu wadda kilomitoci ne kaɗan maguzawa ne, wasu ma maguzawan an canza su sun koma kiristoci. Yanzu kaga wannan muka buga wannan misalin, kamar da shi malam mai littafi yake cewa gaggawan so mu ga mun ci nasara, alhali ba mu ɗau hanyar cin nasara ɗin ba. Kaga wannan akwai matsala kenan. Yace lam nabdul ba'du kullu asbabin nasri wat tamkin, duk hanyar da za mu samu mallakan duniya din babu, wal izzi, da kuma hanyar da za mu samu ɗaukaka babu. Fa nahnu la nuridu ila hadhihi al-lahza an nata'allama as-sabr, kuma duk da haka ba ma ƙoƙarin mu koyi haƙuri. Ai da idan muna rauni ne, marhala ce ta da'af, za mu ce an fi ƙarfin mu, ba mu da kuɗi, talauci ya mamaye mu, kowa ta kansa yake ta cefa ne, to sai kuma mu yi haƙuri cewa nasarar tana zuwa. Yanzu kuma mu iya abin da za mu iya, amma ga shi ba motsi, ga kuma gaggawa. Fal kullu muta'ajjil, ya ce kowanne daga cikin mu yana gaggawa. Bal al kullu yatasa'al al'an wa rubbama bi jur'a. Yace ba ma haka ba, mafi yawa mutane suna tambaya a zukatansu, suna cewa, watakila ma har da saurin ido, suna cewa: "Limadha la yansuruna Allah? Me yasa Allah ba zai sa ya zama musulunci kawai lokaci ɗaya ya ɗaukaka ba, mu zama mu ne a sama, kowa ya miƙa wuya?" Wa ana aqulu, malam mai ƙaramin rubutu ya ce, ina ce maka, ya akhi, ya kai ɗan uwa mai wannan tunanin, anta lasta mas'ulan anin nata'ij, kai ba neman result ɗin abin da aka gabatar na da'awa ake yi a wurinka ba. Walasta aghyaru ala dinillahi min Allah, kuma baka fi Allah kishin addinin sa ba. Walasta aghyaru ala almustad'afina alladhina tusaffaqu aw tusfaku dima'uhum wa tumazzaqu ashla'uhum min Allah. Haka kuma baka fi waɗannan da ake yayyanka su, ake daidai da naman su, Allah kishin su ba. Lakin Allah la ya'jal li ajalati ahad, amma Amma ka sani Allah baya gaggawa dan gaggawa mutum ɗaya. Fama alayka illa an tabdula wa an ta'khudha bil asbab. Dan haka ba abin da ya rage maka, kawai kai ƙoƙari ka nemi hanya. An tabdula fi haqlil Islami bazran sahihan ala alqur'ani was sunnati bi fahmi salaf salih. Kuma kai shuka akan ainihin gonar musulunci, shuka mai kyau wadda za ka yi shi akan Alqur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma aqidar magabata na ƙwarai. Wa an tata'addaba ma Allah, kuma kai hankali, kai ladabi tare da lamarin Ubangiji. Wa tad'u an-nata'ij lahu, kuma ka bar lamari a hannunsa tabaraka wa ta'ala. Fatadabbar ma'i marratan ukhra qawl Allah, ka sake duba, ka yi tunani akan faɗin Allah madaukakin sarki a karo na biyu. Allah ne ya ce: "A hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun." Shin mutane suna zaton za a bar su haka kawai sun yi imani ba a jarabce su ba? Yaqulu hal insanu bi mil'i fi amanna. Ce dan adam zai fi cika baki ya dinga cewa yayi imani. Thumma idza ta'arrada limihna aw fitna aw ibtila nakasa ala aqibai. Sa'annan idan wata jarabawa ta zo ko wata fitina ko wani bala'i ya sauka, sai kaga mutum yana ja da baya, yana ja da baya akan tsayawa akan aqida. Wa tarku darb, ya bar hanya. Wa hada an tariqi, ya kauce akan hanyar nan. A hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Kawai musuluncin kyauta zaka samu bayan ka yi imani? Dole a jarabta ka ta kowane gefe. Kuma jaraba wannan ko dai a jumlaci a al'umma, ko a ɗaiɗaikunmu, ko a arzikinmu, ko a imaninmu, ko a rauninmu, dole jarabawa za ta zo ta ko'ina, ko mun so ko mun ƙi. Allah ya ce: "Wa laqad fatanna alladhina min qablihim." Lalle tabbas mun jarabci waɗanda suka shuɗe gabaninsu, mutanen annabawa ne, kowa masa jarabawa irin tasa: Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Nuh, Annabi Dawud, Annabi Sulaim, kowanne da irin tasa jarabawa. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Dan Allah ya sanar da mutane su gane su waye masu gaskiya wanda za su tsaya su jure, su waye kuma makaryata wanda da sun dan ji zafi za su ce kai, ba za mu iya ba, su zauna. Tasawwar anna Rasul sallallahu alaihi wasallam nafsuhu yubtala wa yu'dha. Ka duba manzon Allah da kansa an jarabce shi kuma an cutar da shi. Fa tariqu la budda an tu'za fi. Ka sani musulunci dole fa a cutar da kai, ba yadda za ka yi. Wala budda an tusbara ko an tusabbira nafsak ala al'adha. Kuma ka sani ba dole ne ka yi haƙuri, ka haƙurƙurtar da kanka akan cutar alladhi satata'arradu lahu ala hadha ad-darb. In dai musuluncin kake, dole a cutar da kai. Wa ala hadha at-tariqi qala ta'ala: "Wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan min al-mujrimin." Haka kowane annabi muka sanya masa makiya daga mutanen banza marasa kirki, su ne al-mujrimun. Mutumin da yake mujrim kullum mutumin banza ne mai aikin banza. To suna nan makiya annabawa ne. Kuma a yanzu in babu annabawa, su ne makiya mabiya annabawa. To inda kaya da kai mabiyin annabi ne, to fa suna nan suna kullum mitin suke a kanka, kullum tunaniya za su cin maka, kullum tunaniya za su gayyara ka. Kullum abin da muke fama ke yadda sun samo hanyoyin da suna canza mu ba mu sani ba. Allah cikin sauƙi suke canza mu ta wayarka, ta talabijin ɗinka, ta rediyon garinku, ta program ɗin da ake gabatarwa a ko'ina. Sai abin da suka ga dama za ka kalla, sai abin da suka ga dama za ka ji, sai labaran da suke so za a yada, wadda ba sa so ba isa a yada ba. Kullum cikin tsoro, abin da aka yi ɗan kankani sai su girmama shi saboda ka tsorata. Abin da musulmi suka yi ko na kuskure ko wani abu sai su kammama shi saboda haƙin musulunci. Haka kenan har sun kai yanzu sun samu cikin dimuwa da kamar mun samu guguwa, irin mutum ya sha wani abu ya bugu ɗin nan. A junanmu muna kin junanmu, a junanmu muna musu, muna cewa eh, wannan abin akwai shi a cikinmu, ko babu. Tarihin musulunci shekara 1400 da wani abu, an san babu wani abu. Amma yanzu zamani ya yi, mu a junanmu muna cewa eh, ai a junanmu akwai masu shan jini. Kai ka taba jin haka? Musulunci addinin shan jini ne? Kawai a kashe mutane jama'atan, a kawai ai bombin ɗin mutane. Kai a karatun da aka maka ka taba jin haka? In akwai addinin sauƙi da sauƙaƙawa, addinin zaman lafiya, babu irin na musulunci, babu shi. Kuma haka muka ga ana yi. Addinin musulunci addini ne dan zaman lafiya, amma yanzu sun sa mana shaushara, abinda Larabawa suke faɗa shaushara, ma'ana sun juya mana tunaninmu ma gaba ɗaya.
A cikinmu ma wasu suna tunanin lalle akwai masu ɗan zafin addini wanda ba sa gane. Wallahi ƙarya suke yi. Duk wanda kaga yana kashe mutane da gangan yake yi, ba wai addini ne ya koya masa ba. Kuma cewa wai mummunan fahimta, ba wai mummunan fahimta ba ne, dama da wata manufa. Mummunan fahimta duk shekara dubun nan ba a yi wani abu sai yanzu. A faɗa mana wani tarihi ne aka ce ga inda musulmi suke shiga cocinan mutane suna ƙone su? Babu shi. Kaga ashe ka san ba tunanin mu ba ne. Amma yanzu ta kai ta kawo, saboda an ruɗa mu, yarda ma muke cewa eh, wannan abin ai a musulunci yake. Wallahi ba a musulunci yake ba. Kawai yaƙi ne dan yaudara. Yanzu an daina yaƙi da makami, tunaninka ake yaƙa har ka gaskata ka ce akwai 'yan zafi, akwai 'yan kaza. Wallahi waɗannan da kake gani wakilai ne, wakilansu ne. Sai kuma jahilai wanda ba su gama ganewa ba, wanda da sun gane abu da za su ba su. Sai kuma masu tsantsan san duniya da ake kiransu almurtazaqa, wanda su kuɗi shine Allahnsu, in dai za a ba su kuɗi za su yi komai. To irin waɗannan ne da jahilai wanda su nan ba sa daɗewa tare da su, da murtazaka wanda su kuma kuɗi suke nema shine jarinsu. Sai kuma waɗancan mutanen dama daga cikinsu suke. Babu wani cikakken musulmi wanda yake cikin tare da waɗannan tafiyar, babu shi wallahi. Amma yanzu saboda yanayi mun zamanto haka, sai dai addu'a. Allah ya ce innal ladina ajramu kanu minal ladina amanu yadhhakun wa idha marru bihim yataghamazun wa idha inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin. Waɗanda suka yi mujrimai ne, masu laifi, in sun ga mu'minai sai su dinga dariya, ana ce kaga ustaz fa, wannan ustazan ai lamarinsu da gyara. In ka biya ustazu yanzu zai hana ka komai, kuma shi ya koma gefe yayi. Ka ji sharri, shi ya koma gefe yayi, kai kuma ya hana ka jin daɗi. Kaga kuskure ne ke. Ko kuma Allah Allah ake a samu wani ustazu ko manyan tabi ilal ustaziyya wanda ke yana cikin mutanen ƙwarai yayi wani laifi guda ɗaya, to an dinga yayatawa ke. Kuma ba sa gane cewa idan ka yayata wannan laifin kana ganin kamar ƙarya ake, kana ƙaryata da'awan ne. Wannan ɗaya ne daga cikin da'awa masu da'awa, kuma shi ba annabi ba ne, ba ma'asumi ba ne. Kuskuren da yayi ba yayi kuskure ba ne akan addini, ba wai musulunci ne ce yayi haka ba, ko alkur'ani ko hadisi, a'a, kuskure ne ko a matsayinsa na dan adam, tunda shi ba mala'ika ba ne, zai iya kuskure. To sai ka ɗauko misalin sai ka ce haka duk suke. Abin da kake nufi haka suke, haka addinin musulunci kenan yake kenan, haka teaching ɗin addinin musulunci yake kenan. Kaga irin wannan tunanin wani yaƙi ne da muke yaƙar kanmu da kanmu, muke kashe. To in haka ne, in ka san haka da suke fita a musulunci, sai ka je ka nemo wanda ya fi better than musulunci, ko? Tunda in ka ce ustaz addininsa ne ya koya masa haka yake wannan abin da ya yi na kuskure, kuma ka ce duk masu addini haka suke, to ka cuci addini, domin kana ganin addinin musulunci ba addini ne da ya dace a yi ba ne. Da haka ana baka shawara sai ka ce to daga yau na bar shi na koma wani. Kaga mun san baka ciki, mun huta da kai. Saboda kuskuren mutum ɗaya ko wata ƙungiya daga cikin ƙungiyoyin addinin musulunci baya reflecting akan teaching ɗin musulunci. Akwai wani malamin, Allah ya gafarta masa rahama, yake cewa addinin musulunci kamar matakalan bene ne, an yi shi na gwal ko na azurfa ko mai santsi. Ya ce matakala ne mai santsin gaske. Ya ce kana takawa shine me? Shine abin da kake karantawa, ka iya ta yadda za ka taka ka je sama. Ya ce la'alla ka yi step ɗaya, biyu, uku, huɗu, wani a na biyar sai ya zame. In ya zame sai ya faɗo ya ji ciwo a ƙasa. Wani kuma sai ya kusa sama, ya kusa ya ƙule, sai ya faɗo. Ya ce idan ka gama jin zafin nan da ka bi shiga taitayin ka, ka ɗaga hannu kai sai ka ga ga matakalan da fa yana nan yana nan. Kawai yanzu matsalar ta waye? Ni ne ban iya takawa ba, ban san inda zan taka ban zame ba. To abin da ke kanka shine ka yi tunani ka koyi yadda za ka taka ka haye. To a inda yanzu rigimar mu muke kenan. In an ɗauko za a yi kaza, ana tafiya turum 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 turum, wani sai ya mistake. Wannan mistake, missing step ɗin, mistake ɗin ya zama missing step, sai ka missing step sai ka faɗo. To wanda bai sani ba sai a ce ai addinin ne ya gaza. Sai ce a ba addini ne ya gaza ba, shi mai koyan addini ko memba na addini shi ne ya kasa bin dokokin da addinin ya gindaya masa na hawa wannan steps na bene. Saboda ka yana buƙatar me? Sake karatu, yana buƙatar sake shiga taitayinsa, domin an samu wanda suka hau suka wuce tuni, kuma mun ga tasu ta yi kyau. Saboda haka ashe idan an samu mistake a ƙungiya ko.
Ko a mutum ɗaya, to mistake ne na wannan mutumin ko na wannan ƙungiya, ba mistake ne na yadda aka gina musulunci ba. A musulunci yana nan gininsa yadda aka ga matakalan benen nan baya canzawa, kawai mai hawa ne bai iya ba, baka iya ba sai ka san yadda za ka hau. Da haka haka tsarin yake, yan uwa. Allah ya ce waɗanda suke mujrimai suna dariya a waɗanda suka yi imani. Haka ake a duniya kullum kullum. Shi Ustaz shine ba kauye, shine raji'i, ana cewa kullum baya yake ci, shine baya wayewa, shine kaza. Duk mai addini haka ne. Kuma wannan ba wai sai Ustaz ba, in dai ka samu sifa ta addini, ko a wajen aikin ka ne ko a kamfanin ka ne, sai a ce a har yanzu kai kana da irin wannan tunanin raji'iyya, komawa baya, tunanin baya, ana tunanin gaba, kai kana tunanin baya. Kofi ne ake da gaba, kai kuma kana ɗauko shekara 400, 1400 ba wani shi za ka yi kofi. Wancan rayuwarsu suke cewa usurul hajar, ma'ana zamani ne na stones, zamani ne na duwatsu, ba wayewa. Kai so kake kullum su kake emulating, su kake kwafa, kana emulating din abin da manzo Allah ya yi da sahabbai da lokacin da ba wutar lantarki, ba ba ba. An gane matsalar? Wanda bai gane ba ce wallahi ba haka ne, kawai ka rabu da can ka dawo. Yanzu zamani ya zo da zamanin sauri, zamanin mobile, zamanin kaza, zamanin kaza. Kai rayu irin wannan rayuwar ita ce daidai, ba wancan rayuwar ba. To shine yadhakuna din. Wa idza marru bihim yataghamazu, in sun shuɗe gaban su suka wuce sai a dinga zundan su, ga sunan ba, ga sunan, wai su masu addini. Wa idan qalabu ila ahlihim qalabu fakihin, in sun koma gida cikin mutanen su ko cikin irin group ɗinsu masu wannan tunanin, masu ganin yan addini ƙauye ne, sai su je suna murna cewa su yanzu su ne sufa mutane, su ne suke da mai rayuwar duniya a hannunsu, su ne wayayyu, su suka gane za a tafi da rayuwa, ba waɗancan ba. Shine fakihi na ai farihi, suna murna da abin da suke fahimta na wayewa, suna ganin kamar wani abu ne na musamman. Wa idza ra'awhum qalu inna ha'ula'i ladallun, in sun ga mu'minin sun ce kai, kaga waɗancan sun bata, sun matsa wa kansu, ba za su taɓa jin daɗin addini ba. Kaga wannan shi musamman in suka samu wani mai ɗan sauƙi sauƙin wata fatawa sai ce kaga malamin shi yasa malam wani yake burge ni, saboda ya ce su yi abin da suke so na son zuciya, ko kuma a wajen fatawarsa sun fahimce shi galat, shi ba haka yake nufi amma su kuma sun fahimce shi haka. To wannan shi ne matsalar mu. Yace ala nahwi ma yuqalu al'ana usuliyuna ko wusuliyuna fuduliyuna fawdawiyun. Yace kamar yadda yanzu ake ba mu suna kala kala, a ce usuliyun ko su ne traditionalist irin wannan, wusuliyun irin su fanatics, religious fanatics, religious wane ne, terrorist. Ai daga naka sami mai wannan sunan fuduliyun. Aka ce fuduli shine baya bin asalin abu, shi kawai na sama sama yake bi, kawai yayi aswaki, ya kafa gemu, kawai fuduli yake bi, baya bin usuli. Ko kuma fawdawiyun, yan fawda kawai, yan hayaniya. Au hamajiyuna, waɗanda suke kamar yan daba, kaga dai ana faɗa. Raji'iyun, yan ci yan koma baya. Mutaakhiruna, waɗanda aka ba su a rayuwa a baya, ba abin da suka iya. Mutakhallifun, wanda suke dora wa kansu abin da Allah bai dora musu ba. Jamiduna, daskararru, masu daskararriyar ƙwaƙwalwa. Wannan ba da ana faɗa wa wai ba sa fahimta wani abu, kwakwalwarsu a daskara take. Akwai wanda yake da daskararriyar ƙwaƙwalwa mai wanda bai san hanyar da zai bi ya bauta wa ubangijinsa su haɗu da Allah lafiya ba. Wannan rayuwa temporary rayuwa, rayuwar da muna gani kana tafiya da mutum yanzu ya tafi ya baka shi kenan, kuma duk abin da ya tara, duk abin da ya an gama, sai waccan rayuwar da yake. Ai wannan shine ma raji'iyu. Duk wanda bai tanadi rayuwar lahira ba, wallahi ya wa kansa, saboda ita ce hakika. Wa innal akhirata la hiya al hayawan, darul akhirah hiya al hayawan law kanu ya'lamun. Tace rayuwa cikakka, amma wannan temporary. To suna ba da suna irin wannan jamidiyuna, ma'ana masu daskararriyar ƙwaƙwalwa, la yafhamuna alwaqi, ba sa fahimtar zamani, ba su san ba ko la ya'rifuna shay'an 'an zaman, ba san komai ba a zamani. Ila akhir hadhihi at-tuham al-mu'allaba, zuwa ƙarshen irin wannan sunan naki da suke faɗa wa mutane. Wannan haka suke, haka masu addini, kai kuma sai ka yadda ka rabu da su, ka ci gaba da abin da Allah ya ce.
Yace allati tukalu al'ana lil mu'minina fil layli wan nahar, irin abubuwan da ake faɗa wa mu'minai dare da rana. Fala tata'ajjal wala taghdab wala tahzan, kada kai gaggawa, kada kuma kai fushi, kada kuma kai bakin ciki. Saboda shi saurayi in ya gana haka da ce to ya ai ya kamata a ce mun samu nasara, su gane cewa lalle mu ne akan gaskiya. Da me za su gane? Haka Allah ya so. Kuma shi Allah ya hukumu la mu'aqqiba li, kuma shi Allah ba a ce masa ga yadda za ka yi, kuskure ne. Haka yi so ya gamu. In ka yadda ka zauna a cikin waɗannan jami'un, in baka yadda ba canza gida, ba yadda za a yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba da abu ta kai ta kawo, mai Allah ya ce masa? In kana kabura alayka iraduhum, in har kana ganin kauce maka da suka yi, suka ki binka, ya maka nauyi, kana jin bayar da za ka yi, kaman ka haɗiye kanka. Fa in istata'ta an tabtaghiya nafaqan fil ard, in zaka tona underground kai ta tafiya ƙasa ta ɗaya da ta biyu da ta uku, aw sullaman fis sama, ko ka samu wani tsari da zaka hau sama ta ɗaya da ta biyu da ta uku, fa ta'tiyahum bi aya, ka nemo musu wani abin da zai convincing ɗinsu su karɓi addininka, faf'al, ka aikata. Kaga wannan ba wa gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da abin yake ci yake cinyewa, shekara 13 ana wa'azi ana da'awa, yayi iya yadda zai iya gamsar da su, sun kasa gamsuwa, sai ya samu damuwa a ransa. Har Allah yake cewa zaka haɗe, zaka kashe kanka saboda ba su yi imani ba. To a nan sai aka fito masa ma karara, in kana da yadda zaka yi ya Muhammad, ka kawo musu abin da za su gamsu cewa kai annabi ne, je ka yi, an baka dama. Sai Allah ce walau sha Allahu la jama'ahum ala huda. Ka sani fa Allah ne, ganin daman Allah ne, da ya so da kai tsaye babu yaki, ba tashin hankali, ba wa'azi, da ka za su ce wallahi mun yi imani, amanna ko da Allah ya so. Ashe tun da yake din yana da wata hikima a kai. Fala takunanna min al-jahilin. Subhanallah, hasha rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah, Allah ya tsare shi ya zama jahili, amma saboda tsoron da shi aka ce to kar ka jahilci lamarin, ba haka lamarin Allah yake ba. Baraka in yi ka bari, haka ya so ya gamu, haka ya so a samu muminai. Huwa allazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Haka Allah shi ya halicce ku, wasu ku kafirai ne ba za su taba canzawa ba, wasu ku muminai ne. Amma fa a nan ba za mu fassara ta kamar yadda yan jabar ko ta kira yan jabariya ko suke fassara, suka ce ai haka a sandara muke, an halicce ka kafiri kafiri, mumini mumini, saboda haka babu adalci. Ba haka ba. An halicce ka, an baka dama ka zaɓi mai kyau da mara kyau, an baka choice, aka aiko maka annabawa, annabawa nan tattara, sun arsalna rusulana tattara, ɗaya bayan ɗaya daga san zubar ruwa, wannan ya zo ya tafi, wannan ya zo, haka har zuwa na ƙarshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gama maka komai, abin da ya rage ka yi amfani da hankalinka da choice ɗin da aka baka, ka me ka zaɓi mai kyau. Domin a duk cikin mutane wanda Allah ya mai hankali, shi ma hukaci dama wannan baya da choice, wannan kaga an ce duk abin da ya mafu. Amma ba wanda za a kunna ruwa a kunna wuta a ce je shiga wuta, akwai? To Allah ya gama da kai, wannan hankalin da ya baka wannan ya gama da kai. Shi yasa wanda aka ce wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasulan, wasu daga cikin masu tafsiri suka ce ar-rasul huwa al-aql, in dai zaka bambance mai kyau da mara kyau to an gama da kai. Falaqtahamal Aqaba wa ma adraka mal Aqaba fakku raqaba. Me yasa baka ɗauki hanyar Aqaba din, hanyar da take mai kyau wanda ƙarshen ta zai zama mai kyau, me yasa baka zaba ba? Hadaina mun najdai ko? To wannan shine abin da bambancin mu kenan da su. Na haka kai haƙuri, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha fama kamar yadda za mu zo mu karanta a nan. Da haka fala ta ta'ajjal wala taghdab wala tahzan, bal al mu'minu al aqil yastabshiru, mu'mini mai hankali ma sai yayi bushara, li'anna Allah yashhadu lahu fil aya bil imani in ta'arrada lil adha, domin Allah yana tabbatar masa a cikin wannan ayar cewa shi mumini ne in dai wani abu na cutarwa ya same shi, wa huwa sa'irun ala al-haqqi, kuma ya gane akan gaskiya yake, la yaltafitu lima yuqalu, ba ruwansa da abin da ake faɗa. Dama shi mumini kullum a duniya aka je sijinul mu'min ko kamar a daure yake, kullum yana nan bai abu nan ba ne, ba za a soka ba. Fama min rasulin wala nabi, babu wani annabi ko kuma manzo, wala muslihun Salaka hadha ad-darbi ila Allah, ko a samu wani mai da'awa wanda ya bi wannan hanyar zuwa ga Allah, wa salaka tariqud da'awa ilayhi illa wa ta'arrada li adha, face sai ya fada cikin irin wannan cutarwa wal mihan. Da duba fa, annabawa ya ba cutar da shi ba, babu wani annabi, babu. Annabi Musa alaihi salatu wassalam cutar da shi aka yi har sai da ta kai ta kawo, suka ce masa yana da kaba. Shi wannan koyi wanda kuka yana ya baya so ya bayyana al'aurarsa a gani, in ya tashi wanka sai ya tafi can nesa saboda addinin musulunci. Ya ce ai kaba ce da shi. La takunu kallazina adaw Musa fa barra'ahu Allah mimma qalu wa kana inda Allah wajiha. Annabi Musa kenan. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da an masa wani abu sai ce rahimallahu akhi Musa, Allah ji kan dan uwana Musa, qad uziya bi akthar min dhalika fa sabar. An cutar da shi sama da wannan abin da aka mu, amma yi haƙuri. Ma'ana ni ma kenan zan yi me? Zan yi haƙuri, domin dama Allah ya ce ulaika alladhina hada Allah fa bihudahum iqtadi. Manzo Allah aka ce waɗancan annaba da aka baka tarihin su, su ne waɗanda Allah ya shiryar, kai ma irin shiryar da suka bi kai ma ka bi. Saboda a nan kaga ya bi shiryar Annabi Musa wajen haƙuri kenan alaihi salatu wassalam. To wannan sun haka babu wani wanda zai shiga wannan hanyar face sai an ji masa. Wa ta'arrada lil fitani wal ibtila'at, wal mu'minu huwa alladhi yusabbiru nafsahu ala al adha. Mu'mini sai ya hakurkurtar da kansa akan wannan cututtuka, wa ala al mihan da jarabawa, wa ala al fitan da fitunun da za su zo, hatta yalqa Allah, yayi haƙuri har sai ya haɗu da Allah. Wa laysa min ad-darurati an yajna thamarata as-sabr fi hayati. Kuma ya sani ba fa dole ba ne dan kai haƙuri ka ce kana jiran result. Ka san wani yana nan saboda gaggawa, mun yi haƙuri shekarar mu 30 muna haƙuri, ana duka, ana fasa kai, ana kaza, saboda muna jiran Allah ya kawo mana mafita. Ba haka ba, sai ka shekara 100 ma ana yi da kai, ba za ka samu result ba sai a lahira. In ka mutu dai wanda suka san cewa wani an yi gwagwarmaya da shi shekara 40 ana fama, kullum masallaci, kullum ba dare ba rana ba kaza da shi ake, in an ce za a fita wa'azi da shi ake, in an ce za a yi waye da shi ake. Amma duk da haka abubuwa in suka dagule suka dagule sai kaga kamar ana komawa baya. Ba baya ake komawa ba, haka ake so. Wa inna jundana lahumul ghalib. Sai ka gama wa'azin maguzawa, ka gama ya ce maka wasu kiristoci sun shigo sun kwashe wani yanki guda, an gina wani katon coci da katuwar makaranta da kaza, ana musu komi free, sun kashe biliyoyin nairori a wata local government. Sai ka jiran ka ya ɓaci. Ce yanzu shekara 30 muna fita muna zuwa su mai lokaci ɗaya sun mamaye wurin. So wannan ɓacin ran lada kake samu, kuma Allah ya ga iya abin da za ka iya kenan. Kuma zabar da sauran ake su masu don su samu hanyar aljanna. Ba ce ma aka yi za a samu wani lokaci da za a rushe cocunansu a cire makarantunsu su zama babu ba, a'a. Ai yanzu wannan sira kamar fili ne na kokawa, ana yi ana yi, wanda ya kaya wanda aka kayar, dole sai an taɓa, kuma ba za a taɓa canzawa ba. Allah ya ce da ya so da ya laja'alan nasa ummatan wahida wala yazaluna, Allah ya ce har abada ba za su gushe ba, mukhtalifi, suna saɓani, wani kirista ne, wani musulmi ne, wani bai hude ne, dole ne. Amma inda matsala take, kai menene contribution ɗinka, menene gudunmuwarka, kana da ita ko baka da ita, ko zuwa kai ka makale har ka ƙarƙashin gado aka gama aka tafi baka komai ba, kai wa kanka. A'a, ka ba da gudunmuwa shekara 30, shekara 20, shekara 10, ka taimaka wa kanka. Dole ne wannan fili ne na jihadi, yan uwa sai mun yi haƙuri, gaggawa cewa sai mun ga result ba namu ba ne. Bal an-nasrul haqiqi an tamuta wa anta ala din. Mala ya ce nasara ta hakika shine ka mutu kana kan addini. Ka mutu da za a ce gobe a ce wane da yana da rai da shi za a yi wannan abin yau. An gane bambancin? Yau ba ka mutu a matsayin kayan ridda ba ko ka daina, a ce Allah ji kan wane da shi za a yi wannan abu, ko bai je ba da sai ya ba da gudunmuwa. To in ka mutu a wannan ka ci nasara, Allah ya ka haɗe da Allah kana mai imani. Yace fa ma alaina nahnu illa an nabzula, babu abin da ke kanmu sai dai mai iya ƙoƙarin mu, wa an natamassala al-amr, kuma duk abin da Allah ya ce mu yi mu kwatanta, wa an najtaniban nahy, duk abin da Allah ya hana mu mu nisanci abu, wa an nakhifa inda al-hadd, mu tsaya akan iyaka, kada mu keta iyakar Allah, wa an na'mala ma amara Allah bihi wa rasuluhu, duk abin da Allah ya ce da manzansa mu aikata, wa an nada an nata'ija lillah, sai mu bar wa lamarin kuma ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa huwa alladhi yansuru dinahu, shine zai taimaki addininsa, waqta ma arada an yansura, lokacin da ya ga dama yake so addinin ya ci nasara.
Yanzu ba ku ga Sadr, muka duba farkon suratul Isra, za ta koya mana wannan ko? Ba'athna alaikum ibadan lana uli ba'sin shadidin fajasu khilal ad-diyar wa kana wa'dan maf'ula thumma radadna lakum al-karrata alayhim. Ana faɗa maka yadda lamarin ya kasance tsakanin Yahudawa da musulmi ne. Karan farko sun ci nasara, sa'an nan za su dawo su yi overpowering, su ci nasara. Ya zama to duk abin da za a yi, wa amdadnakum bi amwalin wa banin wa ja'alnakum akthara nafira, in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum fala fa idza jaa wa'dul akhirati. Akwai wa'adi na gaba bayan sun ainihin samu jin daɗi da duk abin da suke so, kuma akwai wa'dul akhirah. Ba'athna alaikum ibadan lana, sai Allah ya sake turo ko waɗanda za su su rusa. Wannan wani abu ne ke nuna maka tarihi ne cewa da farko za a yi kaza, daga baya kuma abin zai koma wajen su, daga baya kuma zai sake dawowa. To mu matsalar mu tun da aka ce zai da sai mu zauna muna bacci, dreaming muke wai kawai ya dawo. Ai la'alla kai baka cikin wanda zai dawo din kana nan, kai dai kana cikin wannan mawujin, wannan wave din na ruwa, kamar ruwa ne zai over, kana cikin wave, la'alla har ka gama a wave za ka yi ka gama rayuwarka ta zo a wave, za ka mutu a wannan wave, ba za a ji labarin ka ba. La'alla sai jikokin jikokin mu su ne za su ga wancan nasara. Amma kai yanzu da kai ake turawa sai kake ƙoƙari wai yanzu za ka ga nasara, yanzu kake so ka ga nasara, ba zai yi ba. Kai dai ka zama soja, ka zama cikin wanda aka murzike cikin ƙoƙarin kai ga gaci, shikenan, la ghair. Amma kace wai yanzu kake so ka ga nasara, to in Allah bai ba ba, baka cikin wanda za su ga nasara. Nasara sai na shekara 1000, shekara 1000 kana ina? To gaggawan samari wanda yana kawo wannan matsalar, da kuma wasu daga cikin masu da'awa suna ganin cewa dole sai sun yi abin da suke so lokacin suke so. A Allah ne lokacin da ya ga dama. Wa yumkinu wa yumakkinu li dinihi fil waqti alladhi arada an yumakkina lahu fihi. Lokacin da Allah ya so a lokacin shi zai yi wannan. Amma wannan fa ba yana nufin dan uwa ka kwanta ba ne shikenan ba kai, a'a, yi ƙoƙari kai tai. A yi ƙoƙari mu zama cikin masu taimakawa, masu tura wannan ajala din. Yace laqad shaka Khabbab ibn al-Aratti, ya ce gashi Khabbab ibn al-Aratti ya kai kara wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kuka, wa ashabu ko ila nabi sallallahu alaihi wasallam, shi da abokan suka je wajen manzon Allah suka kai kara min shiddatil azabi wa ma yalqahu huwa wa ashabu, da irin yadda suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana ji masa a Makka, ga azabar da ake fama min adal mushrikina, mushrikai suna masa. Fa madha qala? Ga hadisi, wal hadisi rawahu al-Bukhari. Yace min hadisi Khabbab ibn Arat qala shakawna ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa mutawassidun burdata lahu fi dhill al-Ka'ba. Mun kai kuka wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alhali na shingida kan wani bargonsa a jikin inuwar Kaaba. Fa qulna ala tastansiru lana ya Rasulullah, ba za ka nema mana taimakon Allah ba, ka daga hannu kai addu'a? Ala tad'u lana, ba za ka yi addu'a ba? Fa qala qad kana man qablakum yu'khadhu ar-rajul fayuhfaru lahu fil ard. Yace ba haka lamarin yake ba, ba kawai daga an fara shikenan sai a daga hannu a ce ayi addu'a nasara ta zo, ba haka ba. Saboda ai ku darasi ne ga yan baya. To lokacin in an muku haka, lokacin da su kuma yan baya za su zo babu wanda zai musu addu'a ba. Ku kun yi sa'a ina cikin kuri ne annabi ko? To yan baya sun zo ba wanda zai addu'a, sai yaya? Sai ce to dama bambancin mu mun koma baya shi gina waɗancan dama saboda da annabi a cikin sun ci nasara. Ba haka ba. Ka'ida ce Allah ke so, sunna ce ta rayuwa. Sai yake ba su labari muminan da suka shuɗe na Ahlul kitabi, in mazowa littafi, ya kasance mutum zai yi imani a ce ya kafurta ya ƙi kafurta, a tona rami, fayuj'alu fiha, a jefa ya cikin rami, fayuja'u bil minsha, a zo da zartu shine al minsha, fayudau ala ra'sihi fayuj'alu nisfayn, a fara ja, zaka dawo ana ja ɗaya biyu, zaka kafirta ya ce ba zan kafirta ba, har sai an tsaga shi, rabinsa ya fada nan, rabinsa ya fada nan. Wannan baya sa ne ko wa yumashshaqu. Wani kuma an tashi abin da ake masa, ya sunan sai irin abin da ake gugan goran nan, shine al-mimshat, wannan me ake ce masa, magogi mai kursun kursunin, shi kuma za a zo sun kai mutanen sun yi azaba, za a zo fatan jikinka za a dinga gogewa ya kamar yana zama dambu.
Sai an tun daga nan sai an gano kashin, ko ka koma ko ka kafirta ko kuma a ci gaba da yi, sai an mai da kai skeleton da ranka ba tare da an yanka ka ba. Shi ne ya ce yumashshadu bi amshadil hadid, a kawo magogi irin na ƙarfe ana cazarsa, ma duna lahmihi wa izami aw azmi, tsakanin fatarsa da kashinsa sai kashin ya fito. Fama yasuddu zalika an dini, wannan baya so ya ce wayyo Allah na hakura na koma ba, baya faɗa haka. Wallahi sai manzo Allah ya zauna ya ce musu na rantse da Allah, la yutimmanna aw yatimmanna Allah aw yatimmanna hadha al-amr, wannan lamarin wallahi sai ya cika, hatta yasira ar-rakibu min Sana'a ila Hadramaut, har matafiyi zai tafiya daga garin Sana'a zuwa can ƙarshen makudancin Yaman, Hadramaut, la yakhafu illa Allah wa dhi'ba ala ghanami, baya tsoron komai, wai aboki maki ko wanda ba musulmi bai kama shi, a baya tsoron haka. Ma'ana musulunci zai kai wannan lokacin haka, kuma yanzu gashi ya kai har ya wuce. Yanzu ba Sana'a abu daga ko ina ma zaka tafi ƙasashen musulmi, zaka tafi tun daga Sham sai ka dire, sai ka shiga India, sai ka shiga gashi nan duk musulmi, ka tsallaka alhamdulillah musulunci gashi nan Pakistan ne, Indonesia ne, duk gashi nan duk musulmi. To a wannan lokacin musuluncin yana dan zawiyar Makka, sai nuna so zai tsallake Makka, daga nan sai ya je Sana'a, daga Sana'a sai an je Hadramaut. Ba abin da kake tsoro na maki musulunci sai dai ka dinga tsoron Allah ko kuma ka tsori me, ka tsoraci kuran da za ta cinye maka dabbaka. Walakin nakum tasta'jilu, to nan ne muhallin shahid shi. Amma matsalar gaggawa kuke, da aka an dan muntsine ka sai ka ji nema kana neman me mafita. Shi yasa wasu ke cewa ana ta addu'a Allah baya karɓa, wallahi yana karɓa. Da baya karɓa da ba haka muke ba. Wallahi Allah yana karɓan addu'a kuma ya karɓa kuma mun gani. Amma jarabawar ba addu'a ba za ta hana jarabawa ba yau, amma dai yana karɓa. Ba dan haka ba yadda suka shirya shiri ne na ayi gaba ɗaya eliminating, a tayar da mu gaba ɗaya. To sai sun shiryo abin 100% sai 2 cikin 100 ya same mu, sai mu dinga iyo. 2 cikin 100 ne ke samu. Su suna can suna suka, suna ganin sun bata kuɗinsu, sun bata kaza, abin bai ci nasara yadda suke so ba. Mu kuma muna ihu muna cewa ya Allah ka mana ba ya, to ba haka ba ne, lamari ne na Ubangiji, sunna ce. Dan haka mala yana ƙarfafa mana irin wannan. Yace Ibn Abbas ya ce kama fi Musnad Ahmad wa Sunan Tirmidhi bi sanadin sahih. Yace wa alam, ka sani, anna fi sabri ala ma takrahu khairan kathira. Ibn Abbas ya ce ka sani yin haƙuri akan abin da kake ki akwai alkhairi mai yawa. Wa annan nasra ma'a sabr, ba a taba samun nasara ba sai an yi haƙuri. Wa annal faraja ma'al karb, sa'an nan farin ciki na tare da bakin ciki, sai bakin ciki ya zo bayan sa farin ciki biyo shi. Wa anna ma'al usri yusra, kuma duk inda ka ga tsanani to immediately bayan tsananin nan ƙarshen sa menene sunansa? Sauƙi. Wannan haka rayuwar take, haka Allah ya tsara rayuwar haka. Bal wa akhbara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam anna as-sabra diya. Bal manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin cikin hadisin sa cewa as-sabru diya'u, haƙuri haske ne. Qala an-Nawawi ay la yazalu sahibuhu mustadi'an muhtadiyan mustamirran ala as-sawab. Indai kana da haƙuri to zaka ci gaba da me? Zaka ci gaba da zama akan daidai. In baka da haƙuri kuma akwai matsala, akwai nadama, akwai ciza dan yatsa. Kuma kalmar ad-diya, malamai suka ce balaga je wajen tashbihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce as-sabru nurun ba. Kaga wani hadisi ya ce as-salatu nur ko? Amma sai ya ce as-sabru diya. Nur shi haske ne mai sanyi a cikin sa gaba ɗayansa. Saboda kaga daɗi ne kenan. In kai sallah zaka samu kwanciyar rai, ka ji daɗin rai, ka ji kamar ka sauke wani abu. Shi ko as-sabru diya, ad-dawu shine haske ne yusahibuhu al-harara. Shi yasa aka ce huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diya, ya sanya rana ta zama tana da haske mai zafi. Mana hasken da akwai zafi a cikinsa sunansa ad-dawu ko kuma ad-diya. Hasken da akwai sanyi a cikinsa sunansa an-nur. Shi yasa ya ce ja'ala ash-shamsa diya wal qamara Nura. Wannan haske ne mai sanyi, wannan kuma haske ne mai zafi. Aka ce me yasa ad-diya? Saboda hakurin yana da me? Yana da zafi shi ma. Ba haka kawai zaka same shi ba, sai ka yi juriya.
Shi yasa sai ya zama to a cikin wannan juriyar, a cikinsa kuma ake samun haske na hanya nan akan hanyar daidai kake. Rashin jurewan da wannan zafin, mutumin da ya ce ba zai iya zama a rana ba, kaga ba zai samu vitamin B ba, wannan vitamin da ke absorbing daga cikinta da rana ya yi hasara ko bai ba? Ya yi hasara. To haka kai ma idan ba za ka iya haƙuri ba, to ba za ka samu hasken nasara ba. Shi yasa manzo Allah sai ya tashbihin as-sabr da ad-diya da as-salatu kuma da an-nur, saboda balaga ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Yace wa fi sahihaini an Abi Sa'id al-Khudri wa fihi anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala. Hadisin sahihain daga Abu Sa'id al-Khudri ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa man yasbir yusabbirhu Allah. Duk wanda yake dabi'a sa haƙuri ne, to Allah zai kara masa haƙuri kuma ya bashi haƙuri. Wa ma udiya ahadun min ata'i khairin, babu wani abin da aka ba wani ata'in wata kyauta khairun wa awsa'u min as-sabr, kyautar da take da faɗi, da take da alkhairi a ciki, kaman a baka haƙuri. Ko ba haushi ma ya ce mai haƙuri ko abin zai tabbatu da shi. In aka yi haƙuri sai ya zama mai, sai ya zama an gama. Kuma muna da irin wannan tarihi yanzu na manyan wanda sun yi haƙuri, rayuwa ta yi kyau, sun yi haƙuri, daga ƙarshe duk abin da suka gani sun ga bayan abu. A lokacin kuma da ba su yi haƙurin ba, suka nuna su ma sun iya, da sai a ji labarin mu, sai a ji labarinsu. To haka ne a tsarin siyasa da tsarin mulki da tsarin mu da tsarin malanta da kowane tsari, idan kai haƙuri za ka daɗe. Idan kai gajin haƙuri kuma sai a ga wallanka, sai kuma kowa ya ga bayanka. Ƙarfe nawa ke sallah?
A minti 4, sauran minti 4.
5?
A da rabi da minti 4 ake kira.
To, da rabi da minti 4. To, sai mu kara mun je lokacin da za a kira gaban da sauran kwata ko sauran 20 sai mu. Sabaran nabiyu sallallahu alaihi wasallam ala adal mushriki. Ce ka sani fa manzo Allah yayi haƙuri akan cutarwar da musulmi mushrikai suka masa. Ai ilam akhi fillah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam annal anbiya'a ashaddu an-nas bala. Ka sani kai dan uwa, ya ce annabawa sun fi kowa jarabawa. Wa ashadduhum huwa nabiyuna Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wanda aka fi matsa masa kuma shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya samu jaraba mai yawan gaske. Fa fi Musnad Ahmad wa Sunan Tirmidhi wa Ibn Majah wa Darimi. A cikin wannan manyan manyan littattafai, Musnad Imam Ahmad da Sunan Tirmidhi da Ibn Majah da Darimi wa ghairihim bi sanadin hasan, ya zo da sanadi mai inganci mai kyau, min hadisi Sa'ad ibn Abi Waqqas qala qultu ya Rasulullah. Sa'ad ya tambayi manzo Allah ya ce ya Rasulullah, ayyun nasi ashaddu bala'an, suwa aka fi tsanantawa, aka fi jarabawa? Qala al-anbiya, sai ce annabawa, thumma salihu, sa'an nan mutanen kirki salihai, thumma al-amsal fal amsal minan nas, sa'an nan gwargwadon kirkin ka gwargwadon jarabawa ka, gwargwadon kirkin ka gwargwadon jarabawa ka. Yubtala rajul ala hasabi dini, za a jarabta ka gwargwadon addininka. Yanzu a cikin gidan ko a cikin family ku, kai ne ka fahimci addini, kake karatu, sai ka ga wani abu ya zo maka kawai, kai ake mi, kai aka sa gaba, ka kyautata musu, ka yi zumuncin, ka yi waye, ka yi, amma still dai kai ne. Ya za ka yi? Baka ga in ka zama mutumin kirki ba an fi damun ka? Eh, in ka zama mutumin kirki sai ka ga an fi maka waya, an fi neman taimako a wajenka. Wane ya ninka ka sau 1000 a kuɗi a dangin, ba ruwansu da shi. Kai wannan ɗan nakan ake so, kai ma so ake ga an kure ka yi. Jarabawa ce ta zo maka, wannan ya bugu gobe, wancan ya bugu, to so ake ka ga shi dan ƙoƙari yake kai, ni ma na fasa, na daina, gawa da baya yi, shikenan kun zama me, waye hasara? To shi yasa kai mumini kullun jarabawa ka ta fita kowa. To sai ka sanya za a yi kai controlling, ya za a yi ka tafi kan shedan ya ba ya ci nasara a kanka, ya za a kai haƙuri da zumunci, ya za a yi kai kaza. Amma idan shedan ya zama tun mutanen ma gaba ɗaya sun sallama ka ce ai wani ai ba a masa, ba a kai masa matsala, to sai ka mutu kai kaɗai, kuma magada su gane kuɗinka, kuma kai baka amfana ba, kuma baka amfana da ƴan uwanka ba, kuma su ne shaidunka, in ji manzon Allah. Ƴan uwanka da maƙotanka su ne shaidunka. Mutumin kirki ne. Ta ina ake kirki? Ta yaya ake kirki? Kowa da irin nasa kirkin ko? Kirkin malami fa daban jama'a, kirkin talaka daban, kirkin mai kuɗi daban. Yawwa, ba zai zama kirkin mu iri ɗaya ba ne.
Shi talaka akwai abin da zai ce mutumin kirki ne. Shi mai kuɗi kuma akwai duk abin da zai, in bai yi ɗayan ba, ba za a ce mutumin kirki ba ne. Ko an ce mutumin kirki ne, sai a ce amma akwai kaza. Wai sunan wani wai zumbulu. To saboda me? Jarabtawa ne, Allah ya jarabce ka ya baka kuɗi. Tun da ya baka kuɗi, kamar kana da mangwara ne. Yanzu kana da mangwara an ɓare shi, ya kake ganin kuda ba zai zo ba? To da ya zo sai ka hana shi, ka yi daidai? In za ka hana shi, kar ma ka ɗau mangwaron, ka ajiye kayan, ka ajiye musu kayan su. Da ka jefar da mangwaron da shi kenan, wani an yada mene, an rabu da kuda. To kai ma da sai ka rabu da wani abin, ka me? Rabu da kuda. Jarabawa ce. To wannan abin ya kamata mu gane, in dai kana da addini, to wallahi sai an jarabce ka. In ma mai malami ne kai ma sai an jarabce ka. In ma mai mulki ne sai an jarabce ka. Da haka manzo Allah haka ya faɗa, ya ce kowa wanda ya fi zama jarabawa su ne manyan mutane na kirki. Ya ce fa in kana fi dinihi salabatu zida fi bala'i. Kaji wani bala'i. Idan yana da ƙarfin addini, yana da imani, jarabawa sai a dinga masa multiple, shine zida. Wai ba ƙyale ka za a yi ba. Inna lillahi. Kaga da ma ce ahsiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Jarabawa ta kasa da ta sama, ta wajen aiki, ta wajen kasuwa, ta wajen kaza, kuma ta gida nan ana yi, ta can ma ana yi, sai a ƙara jarabta ka ga yaya za ka yi. Allah yana sana fa, wa mallahu bi ghafilin amma ta'malu. Allah bai gafala ba, yana sani, sai ya sa maka ya ga yaya za ka yi. A nan ne ake so, ana so ka samu excellent ne, daraja ce ta ɗaya ake so ka samu, sai a ga za ka iya haƙuri. Ya ce wa in kana fi dinihi riqqa khuffifa anhu. Amma idan addinin nasa da rauni rauni, ba zai iya ba, kaji kuma rahama ta Ubangiji. In an ga wani ba zai iya ɗaukan wannan matsalar ba, khuffifa anhu, sai jarabawa a ɗan rage masa, a ɗan rage volume ɗinta, saboda an san ba za ka iya ɗauka ba, domin sai ka halaka. In aka buɗe maka wannan volume ɗin gaba ɗaya sai ka halaka. Shi yasa ake ta addu'a cewa Allah Ubangiji ka tabbatar da mu, ka ba mu daman tsayi iya ansa jarabawa da kamana, saboda bala'i ne. Allah ya rufa mana asiri. Akwai wanda za a jarabce shi akan addininsa, wani akan dukiyarsa, wani akan 'ya'yansa, wani akan matansa, wani kuma akan me? Akan matsayin da yake nema. Ba wani abu na matsayin da yake nema. Wani kuma akan wata mace da yake son ta, nan jarabawa sa take. In kai wasa ta nan sai ya mutu ma, sai ya rashin lafiya mutu. To kowa da irin jarabawa sa, ba wadda ba a san kuma wanne Allah zai jarabce mu da shi ba. Allah ya rufa mana asiri. Da haka mu koyi haƙuri, ko mu sani cewa haƙuri wani abu ne, wata kyauta ce babba da Allah yake wa wanda yake so. Wallahu yuhibbu as-sabirin. Fasabru wani abu ne. Wa in kana, ya ce ko sai a dan idan ka idan kana fi khufifa an wa ma yazalu al-bala'u bil abdi hatta yamshi ala dhahri al-ardi laysa alayhi khati'a. Yace jarabawa da za a dinga jarabtar bawa har sai ta kai yana tafiya a doron ƙasa ba komai a kansa. Yana da kuɗi yanzu ya tsiya shi, da mutumin kirki ne, na kirki ne, yana abin da Allah yake so, yana zakkai, yana kaza, yanzu gaba ɗaya an kwashe kuɗi. Ana kwashe kuɗi sai ya ɗora masa wata cuta. Ya yi shekara da shekaru a rasa ma da za a yi. An gama taimakon ma still dai bai wannan ba. Kaga wani an gama masa komai. In dai ya yi haƙuri ba kenan. Idan ya yi haƙuri, bai ce wai Allah dan me kama haka ba, an ce wai akwai masu cewa Allah me na maka kaman haka. A kai bawansa ne wannan, wannan jara'a ce, wannan saurin ido ne. Idan ya yi haƙuri akan wannan, kaga yana da shi, kuma yana yin abin da Allah yake sa, sai aka ƙwace. Bayan kwacewa sai aka ɗora masa cuta, bayan ɗora masa cuta sai aka ɗora masa ƴan uwa marasa kirki ba su rama masa abin da yake musu ba. Duk da haka ya haƙuri. Kai kana ganin wani ba a kwashe masa ba. To sai a waye gari manzo Allah ce mutum yana tafiya a doron ƙasa bai da zunubi ko ɗaya, saboda jarabawa ta kai jarabawa. Allah ka ba mu ikon jurewa akan irin wannan manyan jarabawa. Da Allah saboda yanayi, na ga da minti abin nan za mu tsaya. Abin da muka faɗa dai Allah sami aiki da shi, wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.